Abdallah, ya da kallo haka? Kamar zaka cinye ni, me ya faru?
Da hakan zai kasance, da na ji daɗi ai. Ko banza ina tare da ke a koda yaushe.
To me yasa?
Komai aka ce akan ki kunne.
Amatullah. Kin hana ni bacci.
Duna rikice.
Kina min gizuwa idanuna. Hoton fuskar ki shike yawo ƙwaƙwalwata. Ko da ina tare da ke, tunaninki nake yi a koda yaushe. Na kasance mai yawan tambayan kaina akan me yasa hakan, amma har yanzu ban samu amsan ba. Idan ina rubutu ko ina karatu, hoton fuskar ki nake gani akan takardata. Idan ina bacci, sautin muryanki nake ji a kunnuwana. Amatullah, kin zama wani ɓangare a cikin jinin jikina. Ina so mu kasance a birnin so ni da ke a koda yaushe a rayuwarmu.
Alƙawarin ki.
To Abdallah, me ya sanya kake faɗa min duka wannan kalmomi?
Ina son ki a cikin zuciyata, Amatullah.
Birnin so, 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 birnin soyayya. Soyayya tana da daɗi, sa'in ta saka kuka. Da farko ina zumuɗi, yanzu ta sanya raina ta shakka. Oh, yeah. Oh. Birnin so, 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 birnin soyayya. Birnin so, birnin so, birnin so, birnin so. Masoyiyata, na sake a zuciyata.
Adam.
Ko ina zan je.
Adam. Adam. Adam.
Sai da ke. Karki manta da alkawarina, kin ce sai da ni za ki zauna. Safe, dare da rana, ina yin tunaninki. Gangar jiki da ruhi naki ne, masoyiya ina zan ganki ne. Idanuwa sun buɗe domin ki ne, kunne suna son jin batun ki ne.
Guys, kunnen ku nawa?
Biyu.
Ƙara ɗaya ku sha labari.
Okay to.
Amma ina Adam yake? Domin na fi son ya fara jin labarin nan kafin kowa.
Na je kawo ruwa.
Amma na ga giftawan shi da ruwa yanzu.
Eh, bai ishe mu bane, ya je ƙarowa.
Okay. To kun ga dai guys, yanzu ba mu da lokacin da za mu ci gaba da zama a nan wurin. Domin yanzu da muka gama waya da class rep namu Aliyu, ya tabbatar mun da cewa za a yi test ƙarfe 4 yanzu. Don haka ba mu da lokacin da za mu zauna mu langwa mu ga langwa. Tashi mu tafi. Adam fa.
Mu tafi kawai, daga baya zo su.
Kama ni na kasa in yi bayanin soyayya, da na taho kuma sai na ji in juya. Birnin so, birnin so, birnin so, ya zan yi a birnin so, ko bacci ba na yi. Yaya zan yi da soyayya?
Adam. Adam. Abokina. Ko me ke damun gani ka zo ka zauna a nan kai kadai? Kuma ɗazun muna ma magana a kantin baka ce mana kuma ka tafi. Anya kana lafiya?
Wai me yake damun ka ne? Na ga kamar hawaye ne ma yake zuba a idaniyanka.
Ba kuka ba ne Tima, wani ɗan ƙwaro ne ɗan faɗa idona shine hawaye yake zubowa. Amma kada ki damu da wannan.
A Adam, ban fa san ka fa da ƙarya ba, shi sa ma kwata-kwata ƙaryan ba ta ma yi maka kyau ba. Kawai ka faɗa mana abin da ke damun ka sai ya fi.
Anyway, duk ba ma wannan ba. Ko ka san muna da test yau?
Allah ya ba mu sa'a.
Soyayya a birnin so, birnin so, akan kina shirya zan iya.
Amin. Yanzu dai ya kamata idan mun isa mu je mu ɗan dudduba handout mu gani, mu ɗan dudduba wasu abubuwan ko? Abdallah, to be serious, wani abu yana damun Adam.
Na afka.
Tima, kada ki wani damuwa, abin da ke damuna.
A birnin so, zan baki soyayya a birnin so.
Adam, ina kuma zaka je?
Zan ɗan so saƙo ne nan, zan dawo yanzu.
Zan iya koyi masoyiya, ina zan ganki ne.
Yawa Adam, kullum sai kai kamar zaka faɗa min magana, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yau dai dole ka faɗa min kuma menene.
To, Amatullahi, yanzu zan faɗi miki abin da ke cikin zuciyata yanzu kuwa. Wato Amatullahi, na kasance zuciyata da ruhina ba su da wani aiki sai na tunani. Wato abin nufi a nan shine na kasance, Amatullahi, ina
Ya haƙuri don Allah, kawuna ne ke kira ni. Hello?
Ina san ki ki gane.
Ok, yana bakin gate? Ok, bari in je amso, yana kusa da bakin gate ne. To, na gode. Thank you.
Mai alkawar zan zamo tsani.
Adam, kawuna ne ya aiko min da saƙo, so mutumin na bakin gate, zan je in karɓa, in ya so na dawo sai mu ƙarasa maganar ko?
A to, why not mu je tare mana raka ki ko?
Ai haka.
Zai fi ai.
Idanu sun buɗe domin ki ne, kunne suna san jin batun ki ne.
Yawwa Adam, muna ta tafiya ba ka ƙarasa gaya min abin da muka fara.
Amatullahi, kin san menene? Yanzu dai kin ga an kusa shiga aji. Da Allah mu maza mu shiga kar lectures ɗin ya wuce.
Kwata-kwata minti nawa ne zaka faɗa min? Ni dai kai ka faɗa min.
Kar ki damu, zan gaya miki wata rana, amma yanzu dai an kusa shiga, ban so kuma
Na fa gaji da wannan.
Kar ki damu, wallahi zan faɗi miki. Ki haƙuri, ki yi sauri kar Abdullahi ya
Da soyayya riga ce da na cire ta. Kuma inda ana kallon ta sai
Ka bari
A yi zaman ka, ba sai ka raka ni ba.
To ya na iya, Allahu haka ya tsara ta. Ba tsumi ba dabara gare ni suna ban wahala.
Yawwa Abdul, ya kamata mu ɗan dudduba handout, ka san against text ɗin da za mu yi anjima. So, ka zo da handout ɗinka?
Kuma wallahi na bashi a class.
Kai,
Amma akwai shi a waya.
Ok, to da sauƙi.
Na kasa in yi bayanin soyayya.
Rike mana.
Kuma sai na ji in juya. Birnin so.
Ga inda zaki kalla nan?
Oh.
Hankalinki ma kwata-kwata ba a nan yake ba.
A birnin so. Bacci ba zai Yaya zan yi da soyayya? Ruhin so,
Nan wurin zai fito? Ya.
Ruhin so, ruhin so, ruhin so.
Ga inda zaki kalla nan.
Ah, eh, okay.
Hankalinki ma kwata-kwata ba a nan wurin.
No, ina kan.
Ruhin so, ruhin so, ruhin so.
Kai, jama'a. This is ridiculous.
Ruhin so,
Guys, na ga Adam har yanzu bai dawo ba. Ya kamata in ɗan duba shi mu ga ko wani abu ne.
Okay.
Excuse me, please.
Ban yi zato ba a birnin so, zan baki soyayya a birnin so, birnin so. Akan kina shirya zan iya komai a birnin so.
Amatullah.
Na'am, Abdallah.
Ko kin lura da abin da ke tsakanin Tima da Adam kuwa?
Ni ba abin da na lura da shi, ba komai.
Damun da Tima take nuna akan Adam, anya ba soyayya?
Ba wata alakar soyayya kwata-kwata. Yaushe Tima ta shigo nan makaranta? Ni dai na fi zargin maybe mutuwar da Tima ta yi ne, Tima mu ta yi shine yake damun Adam, amma gaskiya ni ban ga wata alakar soyayya ba. No, a haba dai, no soyayya.
Zana ƙare rayuwa burina.
Amatullah.
Na'am, Abdallah.
Mun yi magana a kantin biki ce komai ba.
San ki ki gane, in babu ke babu ni, akan ki a bar ni, na alkawar zan zamo tsani, ki kula da ni. Soyayya ce.
Me yake shirin faruwa da ni?
Nake yin kuka.
Daga shigowa makaranta?
Ni na yi zaton
Daga ganin bawan Allah.
Na ɗaukar jinka. Komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka. Duna rikice an warware saƙar.
To ko dai son shi nake yi.
Dan Allah Amatullah, kada ki ce ba kya so na.
Da ni ni ma.
A duk lokacin da na ji muryanki, kunnuwana sukan manta da duk hayaniyar da suka saurara na tsawon yini guda. Sautin muryanki suke warkar da dukkan damuwata. Ke ce muradina, Amatullah.
Kai, ko ma dai menene?
So sanadi.
Duk lokacin da na koma gida da niyyar na kwanta bacci, ina bacci ne cikin baƙin ciki saboda na san ba zan ƙara ganin ki ba sai gobe. Sannan kuma ina farin ciki idan har na tashi da safe na san cewa zan ganki.
Sarkakiya ta suna shiga ya zan yi da raina.
Adam.
Ƙaunar kina saka ta tabi jinin jikina.
Adam!
Ba zai yi ba cire ki sai dai asarar raina.
Tima, ya ne?
Ni fa kaga Abdallah, wucewa zan yi class, muna da abubuwan da za mu yi.
Sarkakiya ta suna shiga ya zan yi da raina. Ƙaunar kina saka ta tabi jinin jikina.
Ba zai yi ba, cire ki sai dai a zara raina. Sarkakiya.
Ina kika baro su Abdallah da Amatullah?
Suna can baya na baro su. Wai ni kwa Adam, me yake faruwa ne? Domin na ga gabaki ɗaya mood ɗinka duk ya canza, sa'an nan kuma na tambayi su Amatullah da Abdallah. Sun ce mun babu komai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa da kai.
Ba komai ma suka ce mata. Suna can suna soyayyar su kenan. Tima, tunda sun ce miki ba komai, to kawai ki bar shi a ba koman kawai, don Allah.
In babu ke babu ni, a kan ki a bar ni. Na alkawar zan
Adam, ka ce mini babu komai, amma ga shi nan fuskarka da jikinka ya nuna alamun akwai damuwa tattare da kai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa.
Tima, don Allah babu komai.
Soyayya ce.
Don Allah Tima, don Allah ki rabu da ni, ba abin da ke damuna.
A yau nake yin kuka. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka.
Haba Adam, me yasa ba za ka gaya min me yake faruwa da kai ba? Ina ɗaukan cewa damuwarka damuwata ce, kuma dole idan na ganka a cikin irin wannan mood ɗin in samu wani irin yanayi na raɗaɗi daga cikin zuciyata. Don haka ka gaya min me yake faruwa da kai, ya zama dole in sani Adam. Ba zan iya ba Adam.
Tima, don Allah ki rabu da ni, don Allah ki rabu da ni.
Ba zan iya rabuwa da kai ba.
Tima, ko ke wace irin yarinya ce, wace irin ƙwaƙwalwa ne da ke ne fi sabilillahi? Dan Allah dan Annabi ki rabu da ni Tima.
Ta yaya kake so in rabu da kai? Adam, ina tare da kai, ba zan rabu da kai ba domin ina.
Na gode da kulawar da kuke yi a kaina. Ba zan taɓa manta da alkhairin ku. A dangin mamata, ita kaɗai ce take kula da ni. Ita kuma ba ta iya cewa komai game da rayuwata. Ban taɓa ganin Abubakar ba sai ranar da na zo Kaduna aka samu labari.
Ba za ki gane ba. Abin da kawai nake tunani a nan gurin shi ne idan kika je ba ki ga wannan zoben ba zai iya dawo ki.
Ke mai kyau. Shi ne wannan? Ke ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na mana can ba ka zan kakkarya ki a nan ba.
A shirye muke ga baki ɗayan. Sanda suka kashe shi suka tafi da uku. Za mu baka duk abin da kake buƙata. Za mu yafe maka komai akan aurenka da Maryam. Sannan za mu baka dukiya mai yawan da baka taɓa ganin irinsa ba. Kawai so muke ka zama mana jagora.
Waye kai?
Zan baki sako daga zuciya sako. Zoben alkawari.
Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zama silar aure.
Lokacin ki ne yayi amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matsa kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne ba. Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka daki ba. Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shine shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.
Jini?
Kashe shi kika yi?
Maganinki.
Sunana Di Malam. In kiyase ne.
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ganki wata kala.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri,